ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani. Kuna kallonmu da sauraronmu ne kai tsaye daga makarantarmu mai suna Darul Hadithi Salafiya, wadda take a mazauninta na dindindin mai lamba 4 layin Madarkaci da ke ainihin wato cikin Gaskiya Layout a nan Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Yanzu da muke magana ya yi daidai da safiyar ranar Juma'a 17 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1433, daidai da 10 ga watan Fabrairu shekara ta 2012. Masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda suke biyar waɗannan karatuttuka daga nesa ko kuma ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, sidina, kasusuwa, DVDs, da waɗanda za su ci gaba da bibiyar waɗannan insha Allahu ta'ala ta wasu fasahohi masu zuwa. Mun karanta littafin Wasiƙatul Ikhwan wallafar Sheikh Uthman ibn Fodi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. A inda aka kammala karatun wannan ainihin littafi a jiya, kuma gashi an ɗora shi a cikin wannan ɗaya daga cikin fasahohi na zamani. Gashi a CD falle ɗaya MP3. Ga duk wanda yake buƙatar ya mallaki gaba ɗayan karatun da aka yi, sai ya zo makarantar nan ya siya a wurin masu sayarwa. Daga naira 150 ne zuwa naira 200 gaba ɗayan karatun. Yan uwa masu kallo da saurare, kamar yadda in ka koma ka saurari ƙasar ɗin farko na karatun Wasiƙatul Ikhwan, za ka ji cewa yau kusan shekaru 20 da suka gabata da na karantar da wani littafi na ɗan Fodiyo mai suna Nurul Albab, na ce insha Allahu ta'ala na yi alkawarin matuƙar Allah ya raya ni zan ainihin sanya littattafan manya-manyan malamai guda biyu ina karantar da su da gwargwadon iyawata. Malamin farko shine a Sheikh Uthman ibn Fodi, malami na biyu shine a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Alhamdulillahi, Allah cikin iyawar shi da kuma hikimar shi ya raya ni har zuwa waɗannan lokuta, gashi ina cika waɗannan alƙawura. Bayan da muka kammala karatun littafin Wasiƙatul Ikhwan, shine a yau za mu fara karatun littafin da muka alƙawuranta wa jama'a, littafin da ɗan Fodiyo ya rubuta shi ya sanya mishi Sauƙul Umma Ilattiba'i Sunna, ma'ana kaɗa al'umma zuwa ga bin sunna. Wanda yake neman gamsasshe kuma cikakken tarihin Shehu Ɗan Fodiyo wanda na gabatar, to sai ya ainihin wato samu kaset ɗin farko na karatun Wasiƙatul Ikhwan. A yanzu zan ɗan taɓa kaɗan ne abin da bai kamata a ce an rasa jin shi ba a farkon karatun kowane littafi ko kuma ta haƙiƙin shi. Shi dai Shehu Uthman, cikakken sunan shi shine Uthman ɗan Muhammad. Shi Muhammad ɗin mahaifin shi ne, shine ainihin wato ake wa laƙabi da Fodiye. Ma'anar Fodiye da ainihin Filatanci shine babban malami ko masanin fiƙihu. Malamin shi wato mahaifin shi malami ne, don haka ya shahara a wurin ainihin wato jama'a zamanin shi suna ce mishi Fodiye, wato malami masani. To cikakken sunan shi da salsalar shi shine Uthmanu ɗan Muhammad ɗan Uthmanu ɗan Salih. Wato shi Shehu Uthmanu ya ci sunan kakan shi ne Usmanu. Shi kuwa Salihu kakan Ɗan Fodiyo, wato baban kakan Ɗan Fodiyo, Nashi mahaifin sunan shi Ayyub, Ayyuba ɗan Haruna ɗan Muhammad Goddo. Galibi waɗanda ba Fulani ba in suka zo wannan sunan suna karanta shi da kuskure, saboda suna ganin malaman ƙasa Hausa suna sanya ghaya'un, ghainun da wawun da ra'un sai ta'un da wawun. Haka ne daidai a rubuta shi, amma wajen faɗe ba a faɗin wannan ra'un ta tsakiya, ba a cewa gorɗo, goɗɗo haka ake cewa, ma'ana mutum ko namiji, rajulun. Shi ainihin wato Muhammad Goddo ɗan Muhammad Jibo. Jibo Jibrin ne Fulani suke mai da shi ainihin Jibo. Ɗan Muhammad Sambo. Sambo kuwa suna ne asali na Fulani, ma'anar shi shine gwarzo ko jarumi. Muhammadu Sambo zu ilmin wa khali wa qad humidat shama'iluhu qadiman bittuqa qabla irtihali. Abdullahi Gwandu yake wani kawun suwaka Muhammad Sambo. Ɗan Ayyuba ɗan Masiran, ɗan Ayyuba ɗan Abubakar ɗan Musa Jakolo. Shi Musa Jakolo shine dattijan da ya yi jagorancin wannan tawaga ta ainihin wato Fulani daga ainihin wato ƙasar Futa Toro, wadda ƙasar Futa Toro yanzu tana Gini Conakry ne, Gini Conakry. Daga nan ainihin wato ya ɗauko su ya dawo da su ƙasar da a yau aka fi sani da ƙasar Hausa, shekaru fiye da 500 da suka gabata. Shi yasa za ka ga har yanzu a cikin salsalar gidan kakan ji a ce wane Jokolo, wane Jokolo, to wancan ainihin sunan asalin kakansu ne. Shehu yana da laƙubba da yawa kamar yadda muka gabatar, daga ciki dai ya shahara ana cewa Shehu, wato a Sheikh. Kalmar ta zama kamar laƙabi, har aka waye gari duk ɗan da aka sa Usmanu a ƙasar Hausa ko ƙasar Fulani sai ana kiran shi Shehu. Sannan ana ce mishi Mujaddidi. Asalin kalmar haka ya kamata a faɗe ta, Mujaddidi, wato mai sabuntar da addini, ba wai mujaddadi ba wanda aka sabunta. Sannan ana ce mishi Nuru Zamani, hasken zamani. Sannan kuma ana ce mishi Ɗan Fodiyo. Fulani ko sai su ce Ɓefodiye, ma'ana dai duk ɗaya ne, Ɗan Fodiye wato ɗan malami. Sannan ana ce mishi ainihin Al'alimul Allama da Larabci. Hausawa malamai ƙasar Hausa sukan ce malami uban bi, ko kuma gaigami uban tambari. Duk waɗannan suna daga cikin kirari ko kuma laƙuba da ainihin ake mishi. Ɗan Fodiyo Bafulatani ne gar, haihuwar uwa da uba, yana jin Fulatanci kuma yana jin ainihin harshen Hausa, kuma ya ƙware da ainihin harshen Larabci. An haifi Ɗan Fodiyo ranar Lahadi, wadda ƙarshen watan Safar, hijira na da 1168, daidai da 18 ga watan Oktoba 1754. Ɗan Fodiyo ya shekara 63 daidai a duniya, a inda ya rasu ranar Litinin wadda ta daidai da 3 ga watan Zulqa'ada, hijira na da 1232, daidai da 1817. Yau Ɗan Fodiyo shekarar shi 201 daidai da rasuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Jama'ar Musulmi, wannan shine takaitaccen bayani dangane da abin da ya shafi tarihin Ɗan Fodiyo. Idan kana neman cikakken tarihin nashi, koma wurin ɗan shi Muhammadu Bello Sarkin Musulmi, da tarihin gwagwarmayar shi, da tarihin da'awar shi, ɗan da ya fi kowa ilimi a cikin gidan da amincewar uban shi, ɗan da uban ya mishi fatan dama ya zama yadda ya zama kuma ya zama. Ya rubuta littafin Wasiƙatul Ikhwan, wato littafin ainihin wato Alwaraqat, Waraqat, Tazyinul Waraqat, littafin Tazyinul Waraqat, wanda a cikin wannan littafi ya ainihin wato yi cikakken tarihin gidansu, Da ɗaiɗaikunsu da kuma ainihin mahaifinsu da da'awarsu da kuma manufofinsu. Sannan babban malami a Dr. Aminuddin Abubakar, a cikin littafin shi wanda yake thesis ne na ainihin PhD daga Jami'ar Bayero a Kano, ya sanya wa Almujahidul Kabir fi Gharbi Ifriqiya a Sheikh Uthman ibn Fodi. A cikin wannan littafi da Aminuddini ya yi ta haƙiƙin littafin ainihin Nasihatu Ahli Zaman ne, ya yi doguwar muƙaddima wadda ya kawo cikakken tarihin Ɗan Fodiyo. Sannan tsohon principal na ainihin UPE, Malam Shehu Ya Musa, ya yi cikakken tarihin Ɗan Fodiyo da Larabci da kuma ainihin wato Turanci a ƙarƙashin tarihin ainihin wato littafin, fassarar littafin Diya'ul Hukam fi ma lahum wa alaihim min al-ahkam. A daidai lokacin da ya zo tarihin Shehu Abdullahi Gwandu, to ya rinka haɗawa da tarihin Shehu Usmanu da kuma ainihin littafin Usulun Siyasa wanda shi Muhammadu Bello ya rubuta. Malam Shehu Ya Musa, Allah ya gafarta mishi, ya fassara wannan littafi da Turanci, ya sa mishi The Principles of Leadership. Waɗannan su ne wuraren da aka amintu da su da makamantansu da za ka je ka karanta tarihin Ɗan Fodiyo na gaskiya. Rabu da 'yan boko da suka yi rubuce-rubuce akan Nigerian history, mafi yawancinsu jahilai ne, ba su san abin da ake nufi da tarihin Ɗan Fodiyo ba, balle tarihin Musulunci. Karka damu da cewa professor ne wane a department na history daga Jami'ar Ahmadu Bello ko Jami'ar Ɗan Fodiyo ta Sokoto ko Jami'ar ainihin wato Bayero ko makamantan haka. Abin da yake da muhimmanci shine dubi abin da ya rubuta, ina ne sources ɗin shi. Idan sources ɗin shi daga ainihin wato Wazirin Gwandu ne, Malam Junaidu, to madalla. Idan kuwa sources ɗin shi daga su Mr. Humphrey ne, wasu manya-manyan kafirai, to tur da irin wannan tarihi na shi. Akwai Hausawa da yawa professors waɗanda suka rubuta tarihin Ɗan Fodiyo, hakikanin al'amari jahilcinsu ya bayyana da kuma gazawa ta ilimin karatun boko, domin ba su tashi sun yi bincike akan malamin ƙasarsu da kansu ba, wai sai suka rinka dogara da wasu manyan kafirai na Ingila ko America ko Canada suka zo suka yi rubuce-rubuce dangane da Ɗan Fodiyo. Don haka sai ya zama sun gurɓatar da tarihin a rubuce, kuma ainihin wato ba su san shi sani na ainihin haƙiƙa ba. Sai Alhaji Ɗan Juma Lagos, wani malami ne wanda ya rasu da jimawa, ya rubuta shi ma cikakken tarihin Ɗan Fodiyo da ainihin Turanci. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. قال العبد الفقير المضطر لرحمة ربه عثمان بن محمد بن عثمان المعروف بابن فود، تغمده الله برحمته، آمين. الحمد لله الذي رفع عماد السنة وأعلى منارها وخفض وجود البدعة وكسف أنوارها وأوضح شواهد الحقيقة وأظهر أسرارها وكسف طرق الأباطيل وطمس آثارها. والصلاة والسلام على محمد الذي بين مناهج الحقائق وشيد أسوارها وأمر باتباع السنة وألزم إيثارها، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى السادة التابعين والعلماء العاملين. أما بعد، فهذا كتاب سوق الأمة إلى اتباع السنة، ومقصودي في تأليفه إحياء السنة المحمدية، واقتصرت فيه لتقاصر همم أهل الزمان على إيراد الأحاديث التي فصلت إجمال ما في حديث جبريل عليه السلام من الإسلام والإيمان والإحسان، التي هي الدين جميعه بالنظر إلى العبادات، ولا أزيد عليه إلا أحاديث الجهاد الذي هو الحافظ لهذا الدين، وأورد فيه أحاديث الصحيحين البخاري ومسلم فقط، لإجماع الأمة على قبولها، ولكون لفظ رواية البخاري أكثر فيه من لفظ رواية مسلم، وإن اشتركا في إيراد معظمه في المعنى، لكون البخاري أصح من مسلم على ما ذهب إليه الجمهور.
ولكون رواية البخاري عندي سماعا بخلاف رواية مسلم فإنها كانت عندي إجازة. فأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعله خالصا لوجهه الكريم، وأن يجعله حجة لنا لا علينا، وأن يرينا بركته يوم الوقوف بين يديه وحين حلول الإنسان في رمسه، وأن ينفع به من قرأه أو طالعه أو كتبه أو حض عليه. وأنا أطلب ممن وقف عليه وانتفع به أن يشاركني بدعوة صالحة ينفعني الله بها في الدنيا والآخرة. فأقول وبالله التوفيق. اعلموا يا إخواني أن الخير كله في الاتباع والشر كله في الابتداع. وقد حض النبي صلى الله عليه وآله وسلم على اتباع سنته وترك محدثات الأمور في أحاديث كثيرة، منها قوله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة وصاحبها في النار. رواه جابر وأصله في مسلم. وقوله كما في صحيح البخاري ومسلم عن عائشة رضي الله عنها: ومن أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية مسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. كتاب الإيمان، باب ما جاء فيما يحكم به إسلام العبد وإيمانه في الدنيا. Jama'a, kun ji sharar fage ta wannan littafi. Shehu ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke farawa. Yana daga cikin sunna fara rubuta littattafai da ainihin bismillah ko wasiƙa ko kuma wani jawabi. Ba don komi ba saboda ainihin an samu a aikace Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya aikata haka a wata takarda da yake rubuta ko da ya rubuta ya aika wasu manya-manyan sarakuna, kamar yadda aka samu a cikin takarda Annabi Sulaimana zuwa ga sarauniya Bilkisu. Haka an samu ainihin wannan ya tabbata a rubuce-rubucen sahabbai. Waɗannan su ne dalilai. Ba a kafa hujja da ainihin wato halafuzan hadisan da Arrawahi ko Arrauhani suka ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kullu amrin zibalin lam yubda Bismillahir rahmanir rahim fa huwa aqta, da riwayoyin shi da makamantansu, domin hadisi ne da'ifi. Da haka asalin abin da ake kafa hujja da shi shine waɗannan abubuwan da muka faɗi. Sai dai ba shi daga cikin ainihin wato sunna, sai a kiyaye jama'a, wajen fara khutuba farawa da ainihin bismillah, domin ita khutuba saƙo ne yake tahowa kaɗai ana fara da inna alhamdulillah ko kuma ana fara da alhamdulillah ko makamantan haka. Don haka sai a yi ƙoƙarin a kiyaye waɗannan abubuwan. Ɗan Fodiyo ya ce sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah ya daɗin tsira ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa alihi, Allah ya daɗin tsira ga mutan gidan shi, wa sahbihi, Allah ya daɗin tsira ga sahabban shi, wa sallama taslima, Allah ya ƙara musu aminci baki ɗaya, aminci mai yawa. Qala al-abdu al-faqir al-muttarru li rahmati rabbih, bawa talaka mai matuƙar buƙatar rahma Ubangijin shi, Uthman ibn Muhammad ibn Uthman, Uthman ɗan Muhammad ɗan Uthman, al-ma'ruf ibn Fodiye, wanda aka fi sanin shi da ɗan Fodiye, taghammadahu Allahu bi rahmatihi amin, Allah ya lulluɓe shi da rahamar shi amin. Ya ce alhamdulillahi alladhi rafa imada sunna, godiya ta tabbata ga Allah da Allah ya ɗaga diraku na sunna, ya ɗaga gimshiƙai na sunna, filoli na sunna, wanda akan haka ne addini ya tsayu. Wa a'la manaraha, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaku ko kuma ya ɗaukaki manarori waɗanda suke ainihin wato na ita sunna ɗin. Manara ita ce abin da kake gani galibi ana a gefen manya-manyan masallatai, wadda za ka ga asali da suna yin ta ne saboda ana hawa samanta a kira sallah ko kuma a sanya fitilu waɗanda suke haske kewayen ainihin masallacin. Shi yasa mawaƙin jahiliya Yake ainihin waƙa yake cewa tudhi'u dhalama bil isha'i ka annaha manaratu mamsa rahibin mutabattali wa tudhri fatital misk fawqa firashiha na'umu dhuha lam tantatiq an tafadduli. Yana yaban matar shi ne Imrul Qaisi, ya ce tudhi'u dhalama bil isha'i, wai matar shi tana haskaka duhu idan duhu yayi, in kawai ta zo wurin sai kaga wurin yayi haske. An gane? Ka annaha manaratu mamsa rahibin mutabattal, ya ce kamar irin fitilar da fastoci suke sawa in dare yayi, wato a jahiliya idan ka hangi fitila sama haka to ka san akwai wani fasto ne a wannan wuri, ya je ya dan gina wani wuri yana ibada a daji. To abin ya shahara, duk fitilar shi fitila ce mai haske. Sai Imrul Qais yake cewa matar shi tana ainihin wato da haske haka. Wai wa tudhri fatital misk fawqa firashiha, sannan kuma tana ainihin wato gutsitsira turaren almiski tana zubarwa akan ainihin shimfiɗarta. Na'umu duha, ya ce in hantsi yayi kuma matar shi ba fita take ba sai ta koma ta kwanta. Lam tantatiq, ba mata magana an tafadduli saboda isa da daraja. Ma'ana a nan yana siffanta matar shi ne, mawaƙi ne na jahiliya. Munasabar da ta sa na kawo wannan shine manaratu mamsa. Shehu ya ce wa a'la manaraha, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaki ainihin wato manarai, wato minaret na sunna. Wa khafadha wujudal bid'a, godiya ta tabbata ga Allah da Allah ya durƙusar da samuwar bid'a. Wa kasafa anwaraha, Allah ya disashe duk wani haske na bid'a, mun gode wa Allah. Wa awdaha shawahidal haqiqa, mun gode wa Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana dalilai na gaskiya suka bayyana. Wa azhara asraraha, kuma mun gode wa Allah da Allah ya bayyana sirrori na sunna. Wa kasafa, sannan kuma mun gode wa Allah Maɗaukakin sarki, wato wa azhara asraraha, Allah Maɗaukakin sarki ya tone asiran bid'a, wato aka yi mata tsiraici, tsiraicin da kowa ya ganta. Wa kasafa turuqal abatil, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya disashe duk wasu hanyoyi na ɓarna da ƙarya. Wa tamasa atharaha, Allah Maɗaukakin sarki ya shafe duk wani abu na gurabu ko kuma ragowa ko burbushin abin da yake ɓarna ne. A nan Shehu ya ainihin wato fara wannan littafi tare da salati ga fiyayyen halitta bayan basmala, da kuma yin addu'a ta musamman ga mutan gidan annabi da sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan ya gabatar da cikakken sunan shi a cikin wannan littafi kuma yi wa kanshi addu'a. Sannan ya fara da godiyar Allah, yana mai danganta irin wannan godiya da wasu siffofi na Allah Maɗaukakin sarki waɗanda daga cikinsu akwai ɗaukakar da yake kawo wa sunna da kuma durƙushewar da yake wa bid'a. Wannan uslubi ne ainihin adabi, wato da ke nuna maka cewa Shehu a cikin wannan littafi zai magana ne dangane da ɗaga sunna da kuma durƙusar da bid'a. Tun daga wannan irin salon bayani nashi za a fara ganewa. Bayan haka sai ya sake gabatar da salati da sallama ga fiyayyen halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ya ce wassalatu wassalamu ala Muhammadin alladhi bayyana manahijal haqa'iq. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi Muhammad wanda ya bayyana tafarkai na ainihin gaskiya. Duk wasu tafarkai, duk wasu hanyoyi na gaskiya annabi ya bayyana su sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa shayyada aswaraha, sannan ya ɗaga dukkanin wani danni ko wani garu domin kare ainihin wato tafarkin gaskiya. Wa amara bittiba'i sunna, Allah ya daɗin tsira ga annabi da ya umarni da bin sunna. Wa alzama itharaha, kuma ya lazimta cewa dole ne a zaɓi sunna kuma a fifita ta. Wa ala alihi, Allah ya daɗin tsira ga mutan gidan shi, wa sahabihi da sahabban shi ajma'ina baki ɗaya. Wa ala sadati tabi'ina, su ma manya-manyan bayan Allah tabi'ai, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato ya ƙara musu tsira da ainihin aminci.
Wal ulama amilina, da kuma malamai waɗanda suke aiki da saninsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu aminci. A nan akwai tambihi guda biyu kafin mu tafi da nisa. Tambihin farko, kamar yadda ka ji na ce, wannan magana ta farko kenan, wato bayanan farko tun daga sallallahu ala sayyidina Muhammadin har zuwa inda ya ce amin ɗin nan, ya zama ɗan Fodiyo ne ya yi, sannan kuma ya dawo ya sake cewa alhamdulillah. Ko kuma ya zan ɗan Fodiyo ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim ne, alhamdulillahi alladhi rafa imada sunna, wani wanda ke kwafe littafin shine yasa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Amma magana farko ita tafi ƙarfi da nagarta cewa shine da kanshi ya rubuta waɗannan kalmomi. Abu na biyu da ya ce wa ala sadati tabi'ina, a nan yana addu'a ne ga shugabannin tabi'ai kaɗai, ya zama kenan wannan kalma as-sadatu tabi'ina tamyizi ne tsakanin ainihin shugabannin da waɗanda ba shugabanni ba, ko kuwa wannan ainihin wato siffa ce ta su tabi'ai ɗin. Wannan siffa ce ta su tabi'ai, domin a cikin ainihin salati yayi ga annabi, yayi ga sahabbai. To sai kuma ya ce haka su kuma tabi'ai waɗanda suke su ne shugabanni a zamaninsu. Na haka addu'a ce ga dukkanin tabi'ai mutanen kirki da malamai da suka biyo bayansu masu aiki da saninsu. Bayan nan sai ɗan Fodiyo ya ce amma ba'du, to bayan haka. Jama'a sai a kiyaye faɗin amma ba'du sunna ce. Mun yi cikakken bayani a farko-farkon karatun Sunan Nasa'i. Amma ba a cewa wa ba'du ko wata kalma makamanci haka, yadda ka ji ta amma ba'du, to haka ake faɗinta. Da haka Imam Bukhari a cikin babin sallar Juma'a ya kulla mata babi, babu amma ba'du. Ana son mai jawabi ko mai hutuba in ya taho, ya taho zai fara jawabin shi sai ce amma ba'du. Mawaƙi ya ce laqad alima alhayyul yamanuna annani idza qultu amma ba'du anni khatibuha. Ya ce dangi na mutanen Yaman sun san duk sanda na miƙe in har suka ji na ce amma ba'adu to zan yi jawabi ne. Shehu ya ce fahaza kitabu sauƙul umma, wannan littafi sunan shi kora al'umma. Sauq, saƙa ya suƙu a sauƙan wa siyaƙatan, wasiƙan ladhina taqaw ila aljannati zumara. Haka wasiƙan ladhina kafaru ila jahannama zumara. To wannan littafi sunan shi kora al'umma ilattiba'i sunna, zuwa gabin sunna. Mana duk in an gama wasu kewaye-kewaye ana ta sharhi, ana ta sharhi, mutane sun bi ko ba su bi ba, to yanzu Shehu yana kada mutane ne kai tsaye zuwa ga sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ƙasar nan tamu ya shahara, musamman mu da muka yi karatun soro, mun ji suna faɗin cewa wai ba a iya karanta hadisan Annabi kai tsaye a aiki da su. Wannan jafa'i ne aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan jafa'i ne aka yi wa hadisan shi. Ma'ana wai ba za ka karanta hadisi ka iya cire hukunci ba, sai mai wai sai fiƙihu. Ba za a iya karanta Ƙur'ani a cire hukunci ba, sai mai sai fiƙihu. Jama'a, wannan magana ɓata ce, ba daidai ba ce. Ƙur'ani da hadisi su ne asali. Don haka su kansu malaman fiƙihu ba su faɗi wannan magana ba, suna kira littafan fiƙihu ne alfuru'u zanniya. Karanta Iziya ka ji menene Malam Shazili ya faɗi. Alfuru'u zanniya suke cewa littattafan fiƙihu rassa ne, rassan ma kuma sai su ce na zato, saboda fatawoyi ne. Kamar yadda mai Muktasar yake cewa, yana cewa ma alaihi fatwa, ya rubuta abubuwan da da su ake fatawa ne kawai a cikin Malikiya, don haka fatawoyi ne. A ƙarƙashin wannan jama'a, idan har ana so al'umma su haskaku, to a karanta musu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a fassara musu su. Don haka abin da Shehu zai mana a cikin wannan littafin jama'a ya sha bamban da duk wani littafi na Shehu Ɗan Fodiyo kaf. Don haka wannan littafin ɗaya ne tamkar da dubu a cikin littafan Shehu, babu wanda yake kamar wannan.
Wanda yake waɗannan hadisai ne zalla ingantattu, Bukhari da Muslim. Ɗan Fodiyo yake ɗaukowa sai ya ƙulla babi. To waɗannan babuka da yake ƙullawa shine fiƙihun da za ka iya cirewa a cikin babin ko kuma a cikin hadisin. Kenan dalili ne akan cewa a karanta hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, a karanta wa mutane, shine zai haskaka musu zukata. Sannan babu laifi a karantar da su ainihin fiƙihu ɗin. Shi yasa yana daga cikin ainihin syllabus na Ɗan Fodiyo. Kaf sarkin duk da aka ba tuta sai an ba shi Ƙur'ani, sai an ba shi Sahihul Bukhari, sai an ba shi Risala. Ƙur'ani, a karantar da mutane Ƙur'ani su sha tafsiri, me Allah ya ce. A karantar da su Sahihul Bukhari su zama highly connected, su haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin zantukan shi da shiryar shi da hasken abin da ya zo da shi. Sa'an nan Risala ita kuma tana ɗauke da aƙidar musulmi ne da kuma fiƙihun musulunci. Wannan syllabus ɗin ba don aka yi watsi da shi a ƙasar Hausa ba jama'a, bidi'o'i da hayaniyoyi da ba su zo mana ba. Domin Islamic system na Ɗan Fodiyo shine kowane sarki ka gani kaf a ƙasar nan ta Hausa, za ga ƙaton masallaci a ƙofar gidan shi. Wannan masallaci za a yi salawatul khams a cikin wannan masallaci, za a yi sallar Juma'a. Manufa shi sarkin malami ne, zai fito ya karantar da su tafsiri, ya karantar da su hadisi, ya karanta musu Risala, ita ce aƙidar musulmi da kuma fiƙihu gashi nan. Sannan in ya dawo, zaman fada da ake ba fadanci ba ne, bid'a ce sarakuna suka ƙirƙiro da ita. Zaman fatawa ne, ya gama karantarwa sai kuma ya dawo cikin gidan shi a ƙaton zaure, shine ma'anar fada ɗin. Ba fada ce irin waɗannan fadoji na maguzanci da za a zauna ana tsegumi da guntsugulu ba, ana sujuda ga wani wanda ba Allah ba, an mai da shi gunki. Fada ɗin wurin ɗiban fatawa ne. A masallaci ya zauna ya yi karatu, sai ya dawo kuma sai ya zo ya zauna. Wani ya zo, "Ala gafata malam, karatun da aka yi wuri kaza na ji ya ɗaure mini kai," sai a yi bayani. Ba don koyo ba, an tashi daga karatu gaba ɗaya. To wanda kuma yake son ya sadu da ainihin malam don ya ji bayanin da ya shafe shi ko wasu tambayoyi, gashi nan sai to ba za a ce kuma a tsare jama'a tsawon wannan lokaci ba. Wannan shine sirrin ainihin waɗannan fadoji jama'a. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya juya waɗannan fadoji daga yadda suke a yau zuwa ga yadda wanda ya kafa su ya ainihin kafa su ɗin. Allah ya karɓa mana wannan addu'a yawman minad dahari. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Shehu ya ce, amma ba'adu, bayan haka, fahaza kitabu Sauqul Umma ila Ittiba'i Sunna. Wannan littafi ne na kaɗa al'umma zuwa ga bin sunna. Wa maqsudi fi ta'alifihi, manufar da ta sa na rubuta wannan littafi, ihya'us sunnatil muhammadiyya, raya sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waqtasartu fihi, sai dai a cikin wannan littafi na taƙaitu. Me yasa na taƙaitu akan ainihin wato kawo waɗansu hadisai kaɗai banda wasu? Litaqasur himami ahli zaman, saboda ƙwazo na mutanen wannan zamani ya taƙaitu. Don haka nima da na tashi sai na taƙaita ainihin littafin. To na taƙaitu ala iradil ahadith allati fassalat ijmala ma fi hadith Jibril alaihi salamu min al-islam wal iman wal ihsan. Hadisin mala'ika Jibril wanda al'imamu Muslim ya ruwaito shi, da ya zo yi bayani a dunkule dangane da musulunci da imani da ihsani, Ɗan Fodiyo ya ce na takaitu wajen kawo jimillar hadisan da za su yi sharhin shi dalla-dalla. To me yasa na takaitu ga waɗannan hadisan kaɗai? Shine saboda takaituwar himma da ƙwazon mutanen wannan zamani. Shehu yana magana yau shekara 200 ne da ta gabata. Ma'ana mutanen wannan zamani sun takaitu, ba su cika son a faɗaɗa ba saboda kasala, saboda kaza, saboda kaza. To don haka sai Ɗan Fodiyo ya a taƙaice. Wannan yake nuna maka Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo alimun rabbani, malami ne na Allah wanda ya iya tarbiyyar mutane. Malami na Allah wanda ya iya tarbiyyar mutane shine malamin da ke kula da halaye da yanayi.
Ba wai kawai shi yana duba yaya yake sai ya fizgi jama'a dole su taho haka ba. A'a, wannan ya saba ma sunna, ya saba ma tafarkin magabata. Abin da ake so kullum malami ya rinka duba wane yanayi ne mutane suke ciki na lafiyar jikinsu, na iya ɗaukan karatunsu, na iya fahimtarsu, na iya halarta, na iya kaza, na iya kaza. To a daidai haka sai ya rinka gudanar da abin daidai da yadda yake ganin ba za su takura ba. Ɗan Fodiyo shi ba abin da ya dame shi, ko littafin ya fi girman Sahihul Bukhari zai zauna ya karanta shi. Amma sai ya dubi mutanen zamanin shi kuma suna da kasala, to ba zai ce bari ya fizge su dole zuwa ga abin da ba su iya ba daga ƙarshe su gaza. Sai ya rubuta musu littafi daidai da abin da ya ga ya dace da su. Wannan kuma ɗabi'a ce ta malaman musulunci. So da dama in suka tashi rubuta littafai sai su ce ba dan tsoron gazawa ta mutanen zamani ba, to da sun saki kwanduwarsu wajen rubutun ya yi girma. Amma saboda a zamani ne an samu mutane suna da lalaci, suna da kaza, don haka sai ga malamin ya takaita littafin, kuma sai ga Allah ya sa albarka a haka. Don haka malamai masu da'awa ku rinka lura da wannan. Idan zafi ya zafi, kana zaune da matan aure a cikin aji, ga hijabi, ga yara na kuka, ga kaza, sai ka ce to a tashi. Kar ka ce ai yau kai ka kaddara cewa babin hailan nan na Ahalari sai an karance shi, to sai an karance shi ko da wata za ta yi menene. A'a, ba haka ake yi ba. Ko sallah ce ka fara, Allahu akbar, ka jawo sura kaza, kana jin daɗin karatunta, sai ka ji yaro ya tsandare da kuka, sai kai marmaza sai kai ruku'u, saboda wadda ta zo da yaron ko wanda ya zo da yaron ya samu damar lallashin shi. Ana sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yakan shiga sallah da nufin ya tsawaita sallar, kuma yana cikin jin daɗin karatun sallah, amma in ya ji wani yaro na kuka sai ya ainihin takaita. Me yasa? Saboda ya san yadda uwa ke jin zafi a ce ga ɗanta na kuka ba yadda za ta. Saboda haka malamai da masu da'awa da limamai sai ku rinka yin haka wajen wa'azi, idan lokaci ne na sanyi ko lokacin zafi ko lokacin ruwa ko kuma irin halin da ƙasa take samun kanta ɗin nan, ai wani juyin juya hali sai zama babur da mutane za su hawo ko mota su taho wurin wa'azi ko wurin karatu, al'amura sun kuntata. To kai ma sai ka samu yadda za a ɗage wasu abubuwa don jama'a su ɗan samu su sarara. Domin mutum zai ji zafin a ce ga wa'azi can ana can ana yi, amma kuma an sa wata dokar ta ɓaci wadda shi ba zai iya fitowa ba. To sai zama kai malami yanzu ba za ka duba ai gidanka yana jikin masallaci, makaranta tana jikin gidanka, a'a, za ka duba masu tahowa daga nesa. Sannan ba za ka kaddara cewa yau fa ka kaddara cewa a magariban nan sai ka karance suratul Tur, don haka lallai sai ka karance ta. A'a, kana cikin karanta ta sai ka ji ruwa ya sako, ko da ranar Juma'a ce, ko kana cikin huɗuba sai ka ji ga ruwa nan ya sako, sai kai tunanin wasu suna waje, sai kai marmaza sai ka takaita don a samu a sallami jama'a. So ku rinka lura da haka, kai ya zama kai kawai abin da ya dame ka kawai kai kabbara Allahu akbar Yasin, ka ce sai ka sauke Yasin ɗin nan kamar wanda aka ce ja Yasin ya asirin abin. A'a, abin da kawai za ka yi shine sai ka datse dan take. In ka tashi sai ka karanta ko aya ɗaya ce a raka'a ta biyu, ko karanta wata takaitacciyar sura, ka rinka takaita zikirorin ƙwaya ɗaya ɗaya ko biyu ko makamantan haka don a samu a saki jama'a. Wannan shine addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama rahama ce da Allah ya ba mu ita kyauta, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Allah ya ce ga manzo nan daga cikin ku yake, abin duk da ke wahalar da ku wannan manzo yana jin zafin shi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka malamai, ko da ba za ka iya yin rahama irin ta manzan Allah ba, to ka yi ƙoƙari ka kwatanta. Shine kwaikwayo ɗin da aka ce mana. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To shine sai Shehu yake cewa ya taƙaita wannan littafi ne wajen kwararo hadisai da za su fassara dunkulallun ma'anonin nan da suka zo game da ainihin hadisin mala'ika Jibril, wanda suka yi bayani dangane da musulunci da imani da ihsani.
Allati hiya dinu jami'uhu, wanda waɗannan abubuwa su ne addini baki ɗayan shi. Ma'ana menene addini? Addini shine musulunci, imani, ihsani, kyautatawa. Bin nazari ilal adat, na fata an gane. Ya ce bin nazari ilal ibadat, wato in an dubi ibadoji, in an dubi ibadoji, domin wannan hadisi yana magana akan ibadoji ne, baya magana akan mu'amaloli. Ka duba ka ga hadisin na Jibril bai magana akan aure ba, bai magana akan kasuwanci da ciniki ba, bai magana akan jihadi ba. To kaga waɗannan mu'amaloli ne. Don haka wannan hadisi ya zo bayani ne dangane da ɓangaren addini da ya shafi ibadoji. Sai Shehu ya ce wala azidu alaihi illa a hadisal jihadi, ba zan ƙara komai akan waɗannan hadisai ba sai hadisan jihadi, allazi huwa alhafizu li hadha ad-din, wanda shi addini, wanda shi jihadi shine mai kiyaye wannan addini. Idan babu jihadi jama'a, addini zai wulaƙanta, musulmi za su rayu cikin ƙasƙanci da tozarci kamar yadda ake a yau. Duk abin da ya ja haka shine jihadi ne babu. In ku kun ƙi jihadin musulunci, shikenan su za su yi jihadin kafirci a kanku. To don haka saboda muhimmancin jihadi shine sai Shehu ya ga cewa lalle ne ya ƙara wani babi dangane da abin da ya shafi jihadi. Wa uridu fihi ahadith sahihaini, ya ce kuma zan kawo hadisan littattafai guda biyu ne kawai a cikin wannan littafi. Ina fata an gane. Al-Bukhari wa Muslimin, haka wasalin ya kamata ya zama. Ahadith sahihaini al-Bukhari wa Muslimin, hadisan Bukhari da Muslim kaɗai zan kawo a cikin wannan littafi faqat, li ijma'il umma ala qabuliha, saboda al'ummar musulunci gaba ɗaya sun haɗu akan karɓar waɗannan hadisai. ولكون لفظ رواية البخاري أكثر فيه من لفظ رواية مسلم, sannan kuma saboda kasantuwar riwayar ainihin wato Bukhari ta fi yawan lafuzza fiye da ainihin riwayar Muslim. Wa in ishtaraka fi iradi mu'zamihi fil ma'ana, ko da yake da Bukhari da Muslim sukan yi tarayya wajen ainihin wato kwararo mafi yawancin ma'anonin da ake nema, amma lafazin Bukhari shi ya fi biyan buƙata ga fito da abubuwa masu yawa. Abin da yake faruwa, saboda Bukhari yakan yi ƙoƙarin kawo hadisin da lafuzza mabambanta a wurare mabambanta. Wani wuri sai kaga innamal a'malu bin niyyati da jam'i, wani wuri sai kaga innamal a'malu bin niyyati. Ina fata an gane. To sa'an nan sai kaji dalili na biyu kenan da yasa zai gabatar da ainihin hadisan Bukhari da Muslim. Sa'an nan sai kuma yake cewa likaunil Bukhari asahha min Muslim, haka kuma saboda kasantuwar Bukhari ya fi inganci fiye da Sahihu Muslim, alama zahaba ilaihi jumhur, a bisa ra'ayin da mafi yawancin malamai suka tafi a kai. Wannan magana haka take, mafi yawancin malamai sun gamsu cewa littafin Bukhari ya fi littafin Muslim inganci. Bari ku ji abin da ƙanin Shehu Usmanu yake faɗi, Malam Abdullahi Gwandu ya ce sahihuhu ba'da al-Qur'ani afdalu kullu kitabin wa bihi al-mu'awwalu kitabu sayyidil wara wadhabu anhu bima yaquluhu al-kadhabu. Ma'ana Sahihul Bukhari bayan Alqur'ani shine littafin da ya fi inganci. Wannan maganar haka take, bayan Alqur'ani babu littafin da za a ce sai shi wajen nagarta da inganci sai Sahihul Bukhari. Muslim yana ƙasa da shi ne. Wani malami yake cewa tashajara qaumun fil Bukhari wa Muslimin ladayya wa qalu ayyu dhaini taqaddama, faqultu laqad faqa al-Bukhari sihhatan wa faqa fi husni sina'ati Muslimu. Bukhari da Muslim malamai suka yi saɓani wanne fi inganci. Malamin ya ce gaskiya Bukhari ya fi inganci, amma wajen abin da ya shafi tsara hadisai a wuri guda da kuma kula da wasu ƙa'idoji, to wannan kuma Muslim ya samu ɗaukakuwa akan Bukhari. Amma in dai nagartar hadisai ne, to hadisan Bukhari su suka fi inganci. Allah ya taimaka. Kun ji dalilin Ɗan Fodiyo na uku. Sai kuma dalili na huɗu, ya ce wali kauni riwayatil Bukhari indi sama'an, kuma kasantuwar riwayar Bukhari a wurina ni na ji ne, wato ya zauna an koya mai Bukhari gaba ɗayan shi, ya koyi karatun shi. Bi khilafi riwayati Muslimin, saɓanin riwayar Muslim, fa innaha kanat indi ijazatan, na same ta ne a matsayin ijaza. Ma'ana Bukhari ya zauna ne gaban malami, malami yana koya mishi, yana fassara mishi har aka gama, sannan malamin ya ce to sai ka ruwaita daga gare ni. Amma Muslim kuwa da malamin nashi ya ga ya iya Bukhari, sai ya ce to ya yi mishi ijaza, wato ya yi mai izini ya je ya ruwaici Muslim kuma ya karantar da shi ba tare da an karantar da shi shi ba. Wannan abu ne daidai a cikin ainihin ilimin hadisi. A zahiri malamin da ya musu haka, yi wa Ɗan Fodiyo haka, shine Malam Jibril Ibn Umar, wani buzu ne mutumin garin Agadas a cikin ƙasar Nijar, wanda ainihin na faɗa muku Ɗan Fodiyo yakan ce in kila fiya bi husni dhanni ma kila fa maujatun ana min amwaji Jibrilla. Idan har ana ganin ni wata tsiya ne a ilimi, ya ce ba komai ba ne ni fa, ya ce ɗigo ne guda na kumfa na tekun ilimin malami na Malam Jibrilla, Jibril Ibn Umar. Abdullahi yake cewa wa Jibrilu min Jabril ilahi bihi lana. Jibrilu yana daga cikin mutanen da Allah Maɗaukakin Sarki ya tunkuɗo mana. Suna zaune a ƙasar nan ta Hausa, suna fama da ƙarancin malaman hadisi, sai ga Malam Jibril Ibn Umar ya bayyana, ya zo ya karantar da su hadisai. Da ya tashi komawa gida sai suka bi shi har ƙasar Nijar ɗin, suka je suka zauna suka yi karatu. Shehu ya dawo don ci gaba da kula da da'awa, Abdullahi kuma ya zauna sai bayan shekara guda sa'an nan sai ya dawo. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu baki ɗaya. Waɗannan dalilai su ne suka sa Ɗan Fodiyo ya ce zai gabatar da ainihin kawo ainihin wato hadisan Bukhari da Muslim, a wani wurin kuma zai fifita ainihin lafazin Bukhari da makamantansu. Na haka ƙarshe sai ya ce fa as'alullah al'azima rabbal arshil azimi, ina roƙon Allah mai girma ubangijin al'arshi babba, an yaj'alahu khalisan liwajhihil karim. Allah ya sanya wannan littafi ya zama ainihin wato ya fuskanci fuska Allah wanda yake ainihin wato mai girma, ya zama tsantsa littafin na yi shi ne saboda fuska Allah. Wa an yaj'alahu hujjatan lana la alaina, Allah ya sanya wannan littafi ya zama hujja ce gare mu wadda za mu yi aiki, ba hujja ce da za a kafa a mana azaba ba. Wa an yuriyana barakatahu yawma wuqufi bayna yadayhi, Allah ya nuna mana albarkar wannan littafi a ranar da za mu tsaya a gaban Allah ɗin. Allahu akbar. Ina fata an gane, nan yana ishara ne zuwa ga wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa. Dukkan bawa zai zo ya tsaya a gaban Ubangiji kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi. Za ka yi magana da Allah gaba da gaba, kana jin shi yana jin ka, babu mai fassara. To wannan matsayin ainihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ku nemi wannan matsayin ya kyautatu koda da kyauta ko sadakar ɓallin dabino ne. To shine Ɗan Fodiyo ya ce Allah ya sa wannan littafi mu ci gajiyar shi, mu ga albarka da hasken littafin nan a ran da za mu tsaya gaban Allah. Wa hina hululil insana fi ramsihi, haka kuma Allah ya sa mu ga albarka wannan littafi lokacin da mutum zai fada cikin kabarin shi. Rams ko rims shine ainihin uwar kabari, uwar ta can ciki ɗin nan wadda ainihin ake wato ta can ciki ya kenan ko ya kenan ta can ciki wadda ake haƙa, ita ce asalin rams. Wa an yanfa'a bihi man qara'ahu, ya Allah ya amfanar da wanda duk ya karanta wannan littafi, Allah ya amfanar da shi da littafin. Aw tala'ahu, ko kuma duk wanda ya nazarin shi ya dan leƙa shi. Aw katabahu, ko kuma ya rubuta shi. Aw hadda alaihi, ko kuma ya kwadaitar da wasu akan su nemi littafin su karanta. Wa ana atlubu mimman waqafa alaihi, ina neman duk wanda ya sadu da wannan littafi, wantafa bihi, kuma ya amfani da wannan littafi, an yusharikani bi da'watin saliha, yayi tarayya da ni, ya saka ni a cikin ainihin wato addu'a ta gari. Yanfa'unillahu biha fid dunya wal akhirah, Addu'ar da Allah zai amfane ni da ita a duniya da lahira. Allahu akbar. Jama'a, kun ji bayan Allah na gari suna yin aikin ne, amma zuciyarsu na raurawa. So suke Allah ya karɓa, so suke 'yan uwa musulmi su taya su da addu'a a dai samu a wuce lafiya a wurin Allah. Waɗannan su ne waliyan gaskiya. Amma duk wanda za ka ga ne wa Allah ketirman yana nuna shi wata tsiya ne, wallahi bai san Allah ba. Wanda di ya san Allah ya fi kowa tsoron Allah. Don haka duk duniya kaf annabi ya fi kowa tsoron Allah, saboda shi ya fi kowa sanin Allah. Gari ya waye, ga rana ta yi husufi, rana ta kisfe, mutane suka tashi suka rikice, ana cewa to yau wani babba ya mutu kenan ko an haifi wani babba. Ana cikin haka kuma ga ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, Ibrahim. Sai mutane suka ce yawwa, mutuwar Ibrahim ce ta kawo haka, babban wali ne. Sai manzo Allah ya ce ƙarya ne. Inna shamsa wal qamara la tankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Rana da wata ayatani min ayatillah, ayoyin Allah ne, bayin Allah ne, ba sa kisfewa don wani ya mutu ko don an haifi wani. Allah yana amfani da su ne ya firgita mutane don su zabura su koma ga Allah, Allah ya gafarta musu. Wannan irin rudanin jama'a, muna yara 1970 Haile Selassie ya rasu, 70s Haile Selassie ya rasu. Haile Selassie kafiri ne ba ma guje, amma saboda rashin sanin addini lokacin muka ji manyan ƙasa na cewa ai rana ta kisfe ne yau saboda Haile Selassie ya rasu. Haile Selassie wani tsohon kafirin ba ma guje ne, shugaban ƙasar Habasha, sarkin Habasha. Ma'ana abin ya ma wuce musulmi kenan, karama ma ta wuce musulmi har da kafirai. Wannan kuskure ne. Da annabi ya fito zuwa sallar kusufi sallallahu alaihi wa alihi sallama, fitowa ya a cikin gigicewa, mayafi yake so ya ɗauko, amma sai ya ɗauko riga, sai da aka biyo shi da mayafi a guje. Ya zo yana sallah, idan ya tafi zai yi ruku'u, zai yi sujuda haka, sai fashe da kuka, ya ce Allah, ka yi alkawarin ba za ka hallaka su ba, ina cikinsu. Ka yi alkawarin in suna yin istighfari ba za ka hallaka su ba. Allah, gani ina cikinsu, suna da rai kuma suna istighfari. Sai tafi sai sujuda. Wannan annabi kenan. Ya ga rana ta kisfe, yana me? Yana kuka, ya rude, ya zabura ana sallah, saboda ya san Allah. Allah baya al'amarin shi da wasa. Amma mutane da ba a san Allah ba yanzu, idan rana ta kisfe, ganguna ake ɗibowa, ana kaɗawa, ana la ilaha illallah mun tuba da dukan ɗan kowa. Kaji ƙaryar banza, yaudara. Allah za a yaudara wai a ce la ilaha illallah wai mun tuba da dukan ɗan kowa. Ranar ya yayewa ya za su ci gaba da dukan 'ya'yan jama'a. Wannan ƙarya ce, ƙarya ce wannan jama'a. Saboda haka idan rana ko wata suka yi husufi jama'a, ba wai cika masallatai ake yi da ihu da hayaniya ba, a sallah ake yi. A yi sallah, wani limami kuma ya miƙe ya yi wa jama'a hutuba har sai wannan hali ya yaye. Amma ba wai a cika titi ana cewa la ilaha illallah mun tuba da dukan ɗan kowa ba, wannan ba shine zikirin ba. Ko kuma a ce ana fari, kaga namiji ya sa kayan mata, mata sun sa kayan maza. A zo ana ɗan sarkin ruwa Halilu mai rigar ruwa, ka ba mu ruwa mu sha, mu sha mu yi alwala. Ba haka aka ce ai ba. Bayan gari nan kuma aka ce a fita ai sallah. Jama'a, duk waɗannan abubuwan Ɗan Fodiyo zai karantar da musu don a san sunna. Kuma dole malamai duk inda suke su sanya littafan nan su rinka karantarwa. Idan rana ta husufi yanzu a Sakkwato, je kaka gani, fitowa suke suna cika titi, ana rana saki bawanki gobe ba shi karawa, in kin saki bawanki ba shi sake komawa. To kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai rana saki bawanki gobe ba shi karawa, in kin saki bawanki ba shi sake komawa. Wallahi ƙarya kuka yi Sakwatawa. Eh, ba haka Shehu ya karantar da ku ba. Eh, Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.
A karantar da mutane su san menene daidai su yi kawai shine duk wata bid'a za ku ga an daina ta jama'a. Rashin karantar da sunna a kowaɗanne wurare shi ya ja mutane suke ci gaba da zama akan al'adu da bid'a. Saboda haka waɗannan irin littattafai jama'a, a je a fajjare su, a buɗe su, a karantar da mutane, a ji menene Shehu ya ce tukuna da kanshi. Mu zama connected da Shehu, ba wai kawai wani ya zo ya gaya mana tatsuniya wai wata rana Ɗan Fodiyo ya fita bayan gari kawai sai ya sa kafar dama sai ya tsallaka wani ɗan ruwa, ashe kogin Maliya ne, shikenan sai gan shi a Ka'aba. To sai me daga nan? Tatsuniya kawai, asatirul awwalina. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka Shehu kaji irin yadda yake addu'o'i, fata ake a sami shiga a wurin Allah, neman addu'a ake a wurin 'yan uwa musulmi su taya. To Shehu da yake fatan irin wannan, ina yau larura za ta same ka kaje ka faɗi kai birgima a gaban kabarin shi, kana neman jali ko kana neman ka ci zaɓe ko kuma kana neman haihuwa ko kuma kana neman yaye maka baƙin ciki. Shehu bawa ne daga cikin bayan Allah wanda yake gashi nan addu'a yake nema, yake a taya shi da addu'a don ya samu karɓuwa ranar da zai shiga kabari, don ya samu al'amari ya sauƙi gare shi ran da Allah zai tsai da shi. Ina wanda yake wannan, kai za ka saki jiki cewa ranar alkiyama zai maka wani abu? Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Kowa ta kanshi yake a ranar alkiyama, haka Qur'ani ya ce. Ɗa baye ta uba, uwa ba ta ta ɗa. Kowa in ka ga wani sai ka kauce dan kai ci kwalarka, nemi jaza maka wani abu. Kowa ta kanshi yake, saboda cewa Allah ya yi yauman kana sharruhu mustatira. Sharri ranar kiyama tartsatsi yake far, sai an tafi da kai sai a ce a dawo da shi, akwai sauran matsala. Saboda haka jama'a, wallahi ranar kiyama ba ranar wasa ba ce, kuma Allah wallahi ba a yi mishi wasa. Ba wanda ya isa a wurin Allah sai wanda Allah ya isar da shi, kuma ya ce sai ranar ne zai nuna waye ya isa. Na haka annabi ya kawo cikin hadisin Bukhari cewa wa kalamun rusul yawma idhin Allahumma sallim, Allahumma sallim. Ranar kiyama annabawa ma addu'a suke, Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu. Kowa ta kanshi yake. In aka tafi wurin Adam ya ce a'a, in aka tafi wurin Isa, Ibrahim, Musa, kowa ya ce a'a. Sai ya ce a je wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yana da alkawari da Allah ya mishi, asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Annabi ya ce zo ya faɗi gaban Allah ya yi sujuda, a nuna mishi sarauta da iko, sannan a ce ya Muhammad irfa ra'asak, sal tu'ta washfa tushaffa, daga kanka me kake so faɗi, nemi ceto a baka. Wannan annabi ma kenan shi kadai. To duk wani wanda ka saki jiki ranar kiyama ya ci kuɗinka a nan, wai a ranar alkiyama wai zai saka ka aljanna, wallah ka yaudar kanka. Manya-manyan bayan Allah kowa addu'a yake yi, fata yake Allah ya karɓe shi, Allah ya sa ya tsira. Ba wai shi yana da confidence ba ne balle ya ce ku zo ku riƙe rigata duk zan shige da ku. Kiyama ba wanda ma zai tashi da riga, kowa tsirara zai tashi. Manzo Allah ya ce awwalu man yuksa Ibrahim, Annabi Ibrahim za a fara sawa riga, kowa tumbur zai tashi. Saboda haka jama'ar musulmi, wallahi kowa ya je karanta Qur'ani ka ga yaya kiyama take. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, ka ji da irin yadda za a fara. Idza sama'un shaqqat, idza sama'un fatarat, haka komai zai rikice. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, za a rikita duniya, duwatsu su rugurguje su zama iska a sheƙe su, sama ta bindiga ta fashe ta tarwatse, komai ya rikice. Kai kuma ɗan adam ƙasar ta bubburma, a yi girgiza ƙasa ka fito tsirara ka ce lafiya. Yau ma izin ya tazakkarul insanu, Allah ya ce wa anna lahu dhikra. Lokacin ne mutum zai ce wai haka abin yake, wai yanzu zai tsaya ya tunani. Allah ya ce kai co, yaushe za ka yi tunani yanzu? Time is off, lokaci ya ƙare. Lokacin duniya ne lokacin da za ka tsaya kai nazari.
Saboda haka jama'a, kada wanda ya yaudare ka ya nuna maka cewa ba komai, in mun je kiyama muna nan. A'a, wallahi kowa ya yi ƙoƙari ya aikin alheri don ya samu shiga. Dan kai ne vice chancellor na jami'a, ka ce wa ɗanka zauna ko baka ci WAEC ba muna nan, wallahi baka taimaki ɗanka ba, ka rusa gidanka. Ka nuna mishi wallahi in baka ci WAEC ba, ba abin da ya shafe ni da kai. Ya zage kawai, academically ya zama sound. To haka ka nuna wa kowa a matsayinka na malami, a ibadance, a addinance, ya tabbata cewa ya yi gwargwadon ikon shi. To sai kuma a cika da addu'a. Amma kawai a lalata wa mutane tunani kawai, kai ta cin kuɗin su ka ce musu ai in mun je lahira muna nan. Tun a nan duniya ya zuba maka MTN recharge card mana, ka fara ganin aljanna, ka fara cin samarat ɗinta a nan. Allah ya kiyaye. Faqulu wa billahi tawfiq. Shehu ya ce ina mai neman dacewa a wurin Allah sai in ce ilamu.